Allah subhanahu wata'ala yana ba wasu dukiya, ya ba su dukiya kuma ya ba su imani, kuma ya ba su ƙarfin halin ciyar da dukiyar, sai su ci riba. To irin su ne aka cewa zahaba ahlud dusur bil ujur.
Ku ci gaba da kasancewa da Hussein TV, kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba.
إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi ga manzo ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: fala tujibuka amwaluhum, kada dukiyarsu ta burge ka, wala auladuhum, kada ɗiyansu su burge ka. Wato yawan ɗiya da yawan dukiya ba shine abin mamaki ba. Malamai suna cewa ka yi mamakin mutumin da ya zana ƙwarai, amma ba mamaki ga mutumin da aka ce ya lalace, don ɗabi'ar rai ta yi kusa ga lalaci. Saboda kayan shawa, kayan da ke halakar da al'umma, su sun ka yawo cikin al'umma. Sannan kuma ita ce adda wasa, ita ce adda burgewa, ita ce adda nishaɗi. Amma in mutum ya zama na ƙwarai, ya zama mutumin kirki, to sai a jinjina mai. Allah kai muna haka. Allah ya ce wala tamuddanna aynaka, gakka daga idanunka, ila ma mata'ana bihi azwajan, don bisa ga abin da mun ka je da su daɗi mabambanta da gare su. Wannan duk zaharar hayatar duniya, wato hure ne na rayuwar duniya. Ba don komi Allah ya haka bayan Allah ya ce linaftanahum, don mu fitinance su, fihi ciki. Amma ka sani, wa rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin ubangijinka shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa. Duk abinda mai ilimi, mutumin da ya zo Allah subhanahu wata'ala taimake shi bisa ga harka ta addini, to kai ya taba kallon wani mutum da an ka ba duniya. Idan aka baka harka ta addini, ka dawo kana kallon wanda aka ba duniya, manzan Allah ya ce to ka mai da abin da yake ƙarami babba, kuma wanda a ƙaramin ka mai da shi, wato ka mai da babban ya koma ƙarami. Wato dukiya wadda an ka neme ta ta halal, kuma aka zo aka dinga ciyar da ita fi sabilillahi, to su ne zahaba ahlud dusuri bil ujur. Ma'ama ma'abuta dukiya sun tahi da mi? Sun tahi da lada. Ma'abuta dukiya sun tahi da lada. Shi kuma wanda ba a ba dukiya ba, taimako da zai roƙa Allah ya mai, a sa mai wadatar zuci, a hana mai ganin laihin kowa, ya zama ka kama bakinka, ba ka ɓacin masu dukiya ko da sun hana abinsu. Saboda shi a ɗauka, Allah ya ɗauka ya baka, ka ji kana iya ɗauka ka bayar, wannan muwafuka ce ta Allah. Sai wanda Allah ya ma muwafuka sannan ya iya azurta shi, in ya azurta shi ya je yana iya ɗauka ya bayar. In babu muwafuka, duk abin da an ka baka sai ka ji baka iya ɗauka kai ka bayar ɗin. Kullum gurinka ka tara, kullum gurinka ka aji, kullum gurinka ka taskace, ka hana ma kowa. To kaga muwafaka ce ga mutum. Shi kuma talaka muwafaka ce gare shi, ya zama a bashi talauci kuma a bashi kama baki ne. Allah ya sanya ka talaka kuma ya tsare maka bakinka, ya zama baka zagin kowa da shi, ma'ana baka zargin masu kuɗi marowata. Dama fa ƴan uwa, babu wanda zai cewa wani marowaci ne sai in ya zama maroki ne. An gane ko? Gwargwadon yawan roƙonka, gwargwadon sanin ka marowata. Amma in ba ka roƙon mutane abu, ko zuwa an kai an cewa da marowaci ne, ba ka ma son hirar, don kai baka san rowa ce, don baka tambaye shi ya hana ma ba. Ba haka ba? Amma dai ana son mutane su yi ƙoƙari in Allah ya ba su dukiya, ya zama suna samun shaida ta ƙwarai game da dukiya wajen ba da alkhairi game da ita. Allah ya taimake mu. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce gashi innama yuridu Allahu li yu'azzibahum. Dukiya da Allah ya ba su nihin ya kai wahalshe su da ita, biha fil hayatid dunya, cikin rayuwar duniya. Kaga mutum kahiri an bashi dukiya, Ya tahi ya kera muku shaddodi na isa na alfarma, motoci na alfarma, amma ka ga yana yawo shi da guntun wando. Ka gan shi da wato wando kwara guda, wando kwara guda, yana ta wahala da wannan wando, yana ta wahala. Sannan kuma ya yi muku motoci na alfarma, sai ka ga ya shiga ko ka gan shi yana yawo bisa keke. Abinda aka so a dai wahal da su ga dukiyar, su dai ta wahala, su yi ta wahala, su yi ta wahala, ka ga ana ta tara dukiya ga anan babu tsari. To Allah yana nuhin ya wahal da su da wannan dukiya. Wa tazhaqa anfusuhum, ba ma shi ɗaya ba, sun zo suna wahalar da dukiyar kuma ran ta hita cikin wannan wahala, ran su ta hita, wahum kafirun, alhali suna kahirran. Don haka duk ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ka ga yayi makahiri, kakka damu da ita. Ni'imar musulunci ta yini guda ta hi rayuwar kahiri tun daga farko har ƙarshe, yini guda. Saboda kai yinin ka guda yana yiwa Allah ya anshi rayuwarka, aljanna za ka shi ko dawama zai yi wuta. Allah ya tsare mu. Na'am malam.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Har yanzu muna magana kan kuma wato minahikan Allah. Allah ya tsare mu da minahici. Wa yahlifuna billahi, suna rancewa da Allah, innahum laminkum, sai su ce tare da ku suke. Allah ya ce wa ma hum minkum, ba cikin ku suke ba, walakinnahum qaumun yafraqun, mutane ne waɗanda sun kai ta da'a, ba su tare da ku kuma sun rabu da ku. Me yasa? Law yajiduna malja'an, da za su samu wajen wani hakewa lokacin da za a hita, aw magaratin, ko a samu wani kogon duci da an ka amince ma shiga ta yi, aw muddakhalan, ko a samu wata zoza, wata zoba wadda za a kewayawa a hita, lawallau ilai, da sun tai wajen wannan dutsen sun shige, ko da sun samu mashiga sun shige, ko sun samu wata mahauka sun hake, wahum yajmahun, kuma in za su shiga suna shiga da gaugawa don ma kaka ga shigarsu. Allah subhanahu wata'ala yana ba shi labarin irin ayyukan da munafikai kai. Gaya an zo tare da su, sai da an ka zo za a je wajen yakin, an hito gaba ɗaya an yi ti, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya dawo baya ya ce to wallahi mu koma gida, ku ku tsaya daga nan tunda ba ku samu riga kun ka wuce ba, kada mu zo mu taimu yaƙi mu kashe ɗan uwanmu. Ya kwashe kirabin ɗaya bisa uku mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da su gida. Suka dawo bisa hanya suna tattaunawa suna faɗin ai bai dawowa manzon Allah, ai bai dawowa ba, mun taho mu ba, ya za a yi da waɗancan addinin su ne ka ruɗe su. To kaga amma ne in an ka dawo gida, mu in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya tashi ya mai kirari, dan Qurayshawa mai gaskiya, aminu saduqun sadiqul masaduku, duk ya ta kirari dai, ya ta kirari, amma kuma babu wanda ya kai shi kin manzon Allah, babu shi, babu. Allah ya tsare. Na'am.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana da waɗi cikin lamarinsu minahikai. Wa minhum, daga cikin minahikan Allah, man yalmizuka, akwai waɗanda ka zundanka Ai bis sadaqati, cikin sadaka, in an ka kawo wancan in ya ɗauko tiki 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 ya kawo su ce ɗan riya. In wanga ya ɗauko ɗan kaɗan ya kawo su ce ɗan mako. Inna lillahi. To haka nan ɗabi'a ɗan adam take. Kai ka ɗauko da yawa ka kawo don a unhwana, sun ce ɗan riya wai don a gani. Wanga ya ɗebo kaɗan ya miƙa shi a gwargwado ne, sun ce mako gare. To, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka raba ganima ko kuma ya kawo kayan wakafi, sai a dibi wasu ne sun kai buƙata, sai a ɗauki kayan buƙata nan sai a ba mai buƙata, sai wasu su kuma su hankure har wani abu ya zo. Idan aka fahimci wangana da abincin kwana 5, to wanda bai da abincin kwana 2 shi sai a bashi, shi ma nashi ya kai na kwana 5, har a jewaya. Haka aka yi ta zama, haka aka yi ta zama, ba don komi ba, don mu gano cewa majalisin manzan Allah majalisi, wato majalisi ne na karantar da al'umma. Ma'ana mi an karantar da al'umma? Ku diba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ka zama majalisin, in manzan Allah ya haka ya ce duk masu arziki gaba ɗaya Allah jike su zai. Amma tare da haka aka samu wani ko abin ɗauri baya da. Tare da haka aka samu wasu za a ta yaƙi a kashe su, zanen da aga jikinsu bai iya musu luhahi kuma ba kuɗin luhahin, a ja ya koma ga ƙawahu kai ya kwanci, a dawo da shi ga kai ƙawahu su bayyana. Manzan Allah ce kai ku sa shi haka nan, ku ja ƙyallen ku aza wajen kai, sannan ƙawahun ku ɗoki ganye ku aza wajen ƙawahu a mai kabari, ai gida ne na can ne. Amma yau kai wani yanzu akwai mutumin da in zai ɗinki sai na wata guda, ba iya kai ma tela ɗinki sai ya kai na wata guda aka yi mai, wanda kullum ba ya sa kayan da an ka wanke sabbi ya kasawa. Ni na ba wai gwamna ko wani minista ba, na zauna da wani ciyaman ɗin da haka tsawon shekara guda bai maimaita kayan da ya sa. Koyo shi akwai kaya wajen mai ɗinki, koyo shi akwai kaya wajen mai ɗinki. Saboda mi? Saboda alfahari. Kuna gani? Saboda alfahari. Amma da ƙarshe yan an ka sauka sai ka ga mutum ya koma yana maula. Sai mutum ya koma yana maula. Sai a wanke waɗancan, mai shari'a ce sai a wanke waɗancan a dawo ruwa. Ko ba shi kenan ba, sai a dawo ruwa. To haka in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su minha daga cikin kyautar, daga cikin sadaka da aka kawo, radu sai su yadda. Wa in lam yu'tau, in an ce ku jira, minha daga cikin ta, izahum yaskhadun, sai ga suna hushi. Ka san haka wani dan adam yake. Wani abin da an taron ka da shi ka ɗauka ka bashi, in ba ka bashi ka bani ka lalace, wani ka san ka buɗa wato rediyo. Duk inda ya zanna bacin ka zai yi, duk inda ya zanna bacin ka zai yi, duk inda ya zanna wata sharri ya kai ma. Shi abin da ya kaso a ɗauka a bashi, shi duk wanda bai bashi to ba ya kasa gane rabo rabo ne, don ran da za a baka wallahi sai an baka. Duk kewaye kewayen da za a yi wanda zai baka bai san sanda zai ce ma tahowa ne, a ce kai ka zo ko taho, a taho a ɗauki abin a baka, ran nan rabon yake wallahi sai ya baka shi, kuma Allah bai taɓa haɗa ka da shi ba. Ba haka yake ba? To kai imani da haka sai ka huta. Yanzu nan ne duk zaman ga da mun kai nan sai mun tashi masallaci za a kiran wani. Nan ne cikin ku yanzu in mun tashi masallaci akwai wanda za a kira. Eh, wani ya ce wai Allah ya sa shi ne, akwai wanda za a kira cikin ku. Ka gani? To haka abu, amma yanzu ga munan zanne ba wanda ya san kai ne, babu wanda ya san shi ne ko ba shi ba ne. Allah ya taimake mu. Walau annahum radu ma atahumullahu, da sun yarda da abin da Allah ya ba su wa rasuluhu da manzo ne, wa qalu sun ka kai sun ka ce hasbunallahu, Allah ya isan muna, sayu'tinallahu min fadlihi, Allah zai ba mu daga falala da manzo ne, inna ilallahi ragibun, mu masu kwaɗai ne ga Allah, ba mu da buƙatar abin kowa, muna da kwaɗai ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabbai kaga mutum bai da komi kuma bai tambaye kowa komi, kuma shi duk abin da aka yi kuma ya kai. Amma mu a ba mu, a ba mu, a ba mu, a ba mu. Yanzu nan ne duk wanda adda miliyan 10 cikin ku nan muna hita yanzu nan ne Sai aka ce Sama'ila ya ɗan tsaya nan ne, ya ce kowa a bashi dubu goma goma. Mai miliyan 10 ɗin zai taya ya shaƙe 10. Wallahi sai an bi layin da shi. An gane ko? Inda za ka yi mai magana, wani ba kana da kuɗi ba, sai ka ji ya ce wai sannu kai hansa nan ba wasu. Ko ba gane ba? Saboda ba mu ba, ƙarancin wadatar zucinmu ya yi yawa. Muna da ƙarancin wadatar zuci. An ba a ɗauki abu a baka, mutum ya ɗauki abu ya baka, ya ɗauki na wani ya baka, kuma kai ka canye na wani. Ana gani ba haka muka yi ba, duk mahiyan mu haka muke. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Ina muka yi? Na akara Allah.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Na ita zakka, kamar yadda ya zo ga rabon gado, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya raba gado da kai ne. Duk abin da ba, wato bai zo cikin Alkur'ani ba, wanda malamai za cikin Qur'anin ga abin da Allah ya ce a ba wani, a ba yan uwa, a ba wani, a ba uba, a ba wani, a ba uwa, a ba wani, a ba dan uwa shaqiqi da abi. An gane duk waɗanga sai aka dawo cikin Qur'ani ne aka istinbadi, aka istinbadi a gano hajabun naqali, a gano hajabul isqadi, wane ne aka kawo a gaba dai, wane ne kuma aka rage ma wani abu idan wani ya zo. An gane ku, wane ne abbai da gadon, wane ne adda gadon. Ana gani? To ita ma zakka sai Allah subhanahu wata'ala bai raba ta da kai ne ba, amma ya faɗa muku waɗanda za a ba ita. Ya faɗa ma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ka son a ba, ya ce inna masadaqatu, kawai wannan ta hasaru ce, an tage abin gare su ɗaya ta tsaya, ba a sanya wani ciki. Tana tabbata ne lil fuqara'i, talakawa, talakawa waɗanda ba su da abin da za su lalurorinsu, wal masakin, da waɗanda su ba su iya mallaka abincin yini wanda ka iya wadatar da su. Shi fakiri yana iya samun abin da zai iya ciyar da shi yau, amma gobe ya je ya nema. Amma shi miskini, abin da ma zai cin yau, in ya tahi da shi gida bai samun abin da za a ci har a wadata, balle ma a ce gobe ba zai hita ba, na yau din ma bai isa ba. Don haka miskini ya ɗan yi hawa sama bisa ga wa? Bisa ga fakiri. To Allah ya ce to ku ba fakirai waɗanda ba su da abin da sun ka aje don gobe, sannan ku ba miskinai waɗanda ba su da abin da ka wadatar da su yau ma. Wal amilina alaiha, ko masu kuɗi ne. Haka nan waɗanda an ka sa su'atu, wato waɗanda ka zuwa suna an so zakka ƙauyuka, dazuzzuka, ina da sauransu. To su ko suna da kuɗi, wannan ɗawainiyar da suka yi da zakka a ɗiba cikin zakka kuma a ba su, sai in su sun ka ce ba su so, amma zaman amili da suka yi masu aiki don a haɗa zakka. Wal mu'allafati qulubuhum, haka nan shugaba cikin kahirrai wanda ana tunanin musulunta ta yi, wato musulunta ce wadda za ta kawo musuluntar wasu da bayanai. To irin wannan da aka lallashin zuciya ta yi, wanda shiga ta yi musulunci alkhairi ne ga musulunci, to ana iya bashi don ya yaba alkhairin musulmi, ya ce ga mu mu har ba tare muke da su ba, amma abin da suka ba 'yan uwansu ma suna ba mu, don a gwada irin kyakkyawar ɗabi'a da aga musulunci. Wa fir riqabi, haka nan wuyayi, ma'ana mutanen da an ka ɗaura ma fansa. Mutum ne yana bawa, an ɗaura mai fansa, aka ce to baya da abun biya, to ana iya ɗiba kuɗin zakka a bashi don mi? Don ya biya ya zama ɗa, don babu abin da ya kai mutum ya zama ɗa alkhairi gare shi.
Sannan bayi ana iya sayan su in an ka fahimci wato sayan su alkhairi ne, sai a saye su su ma a ɗiyauta su. To yanzu ba ku da waɗannan. To tun da ba ku da su, yanzu ku ɗebi kuɗin ku je ku kai gidan yari, ma'ana ku tambaya dawa dawa aka bi, a ji kuɗin da aka bi duka na bashi ne. To waɗannan kuɗin zakka babu laihi ku fanso waɗannan mutane da kuɗin zakka don mi? Don su dawo cikin gidajensu. An gani ko? Don su dawo cikin gidajensu. Wannan kenan. Walgarimina, da waɗanda aka bi bashi. Walgarimina, da waɗanda ake bi bashi. Idan ana bin mutum bashi ya mai ɗaurin minti, babu laihi shi ma ku ɗauka ku ba su don su biya bashin da aka bin su. Kuma ko da kai ka bin mutum bashi, misali, kana iya ɗaukar zakkar ka bashi. Misali, kana bi ne miliyan 10, to kuma zakka kana iya bashi miliyan 10. To in za ka bashi wa zakkan miliyan 10, gada ka riƙe miliyan 10 ɗin ga hannunka, ka ce to na baka miliyan 10, yanzu kuɗin da nika bin ka babu su. Ba haka nan ga zakka, dubara ce kuma yaudara ce ga addini. Ana fahimta? Sai dai ka ɗauki miliyan 10 ɗin ka bashi, in ka bashi sai ka ce to na rage, to ka ɗan rage wani abu cikin bashi, don ka sani ba ya baka. An gane ko? Idan kuma kana bashi kuɗin sai ya dahe su ya ce to gaskiya bana dai a jira, to ya za ka yi? Ya ku za ka yi? An gane ko? Sai ya ce bana a jira don abubuwan sun ƙone, tunda Allah da ya kawo ɗanga, ka bari dai baɗin Allah so in ka bani kuma a ɗan rage. Wannan shine daidai. Amma dai shi na san zai iya ɗiban miliyan 5 ya baka ya ce to na rage a bari habbaɗi. An gane ko? Sai ya ce to ga miliyan 5 kai ma ka ɗan rage. Ba ka ce a to ai ni don ka bani kuɗi na ce a ai kuɗi sun kawo inda marasu. Kana ba mara shi abu kuma ka ce ya baka shi duka, sai dai a yi hankuri har gaba. Wa fi sabilillahi, haka nan daga kalmar Allah, idan mutum zai ta yaƙi ana ɗiba kuɗin zakka a bashi koda mai kuɗi ne. An gane ko? Koda mai kuɗi ne, amma ba a ɗiba kuɗin zakka, ba a ɗiba kuɗin zakka a gina masallaci, ba a ɗiba kuɗin zakka a ga wata gada ta yanke a yi wannan gada da ita, ba a sama masallaci sola da kuɗin zakka. A su kuɗi ne waɗanda Allah so ya kai a ba mabukata. An gane? Ba ita shi masallaci ku yi abinku da kanku, har sai kun hidda kuɗin zakka ku yi masallaci. Gada da ta yanke har sai kun hidda kuɗin zakka ku yi, solan masallaci sai kun hidda kuɗin zakka ku yi. Duk Allah subhanahu wataala bai yarda da haka ba. Abinda ake so gare ka dai a ɗauka a ba mabukatan nan mutum da mutum, mutum da mutum. Amma kan a sayi wani abu ko a ce bari mu gina bohol da kuɗin zakkar ga, wannan duk kuskure ne, zakka ba ta yi ba. A ba dai mabukaci shi kwankwace su. An gane ko? Na wabnu sabili, da ɗan tafarki wanda ya yi tahiya ya baro garinsu, ko da mai kuɗi ne garinsu, in akwai kuɗin zakka a bashi don abin da zai iya isar da shi wato ga inda za ya, don abin da zai isar da shi ga inda za ya. Malamai sun yi maganganu, kuɗi yana cikin fiqhul muyassar, suka ce idan an ka bashi zakka, ya ce misali Sakkwato zaya, guzuri ya yanke, abinda zai iya kai shi Sakkwato da guzuri da komi, kila a bashi naira 20,000. To wajen zakka ga sai an ka bashi dubu ishirin, dubu, wato 30,000. To malamai suka ce in dai har ya kai garinsu, to a mai kai da 10, a mai kai da 10, ko kuma ya tambayi wanda ya bashi zakka izini a ba wani. An gane? Amma kai ya ci gaba da riƙe ta, dan dama bai cancance ta ba. Abinda aka so Ibnu sabili ne, kuma hanyar ta riga ta yanke, yanzu buƙata ta riga ta biya. Yanzu ma ba wannan. Ya ce yanzu ma ba wannan, wai kowa na da ATM. Bari yanzu kaga abinda aka nuhi, abinda mai shari'a ka nuhi, in dai mai hali ne daga garinsu, in an samu cewa eh yana da ATM ko, to ai kuma ba a lamunce mai faɗo ATM ba. Ba haka ba? Allah bai lamunce mai cewa ATM ɗine bai iya faɗuwa ba. Don haka ko kana da ATM ɗaya na faɗuwa ga hanya, ana gani ko? Ko kuma ka taho wajen waɗanga shaidannun mutanen su hirgitar da ku, kowa ya daban-daban, kai watsi da komi.
Ha? To ku yi daban-daban mana. Ai in ka ji ana diba yau mai firul mar'u min ahihi, duniya can ne. An gane, wa sahibatihi wa banihi wa ummihi wa banihi ko? To in ka nan waɗanga mutanen suka sa yau mai firul mar'u min ahihi, amma na duniya. Eh, abokinka da kuna hira rangai-rangai, yanzu kuna jin ɗwa, yanzu kowa na yin gaba mun ga yamma, kuma sai dai in Allah ya koma haɗa ku. Ai mutane ga sun kai shaidan kaji. Allah ka hukunta su, Allah ka hukunta su. Farilatan min Allah, yankawa ne daga Allah. Eh, wuta ko diba, farilatan min Allah, wagga yankawa ce daga Allah. Wallahu, Allah, alimun, masani ne, hakimun, gwani ga aiki ne. Ya kuma bauchi abu. Ina malam an shi to mutai.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Cutarwa irin wanda munafikai kai manzon Allah. Na'am, ya ƙulu ta'ala wa minal munafiqina, daga cikin munafikai qaumun, akwai mutanen da yuzuna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suna cuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil kalami, da magana, fihi, wa yaquluna, suna cewa huwa uzunun, ai shi kunne ne, ma'ana duk maganar da ka zo mai da ita yana sauraron ka kuma ya gaskata ka. Man qala lahu shay'an saddaqahu, duk wanda ya faɗa mai wani abu yana gaskata shi. Wa man haddasahu, duk wanda ya bashi labari cikin mu kuma saddaqahu, gaskata shi zai yi. Fa iza ji'nahu wa khalabna lahu saddaqana, in mun ka te wuri ne mun ka sha mun ka yi rantsuwa, gaskata mu zai yi. Allah ya ce ba su ansa, qul huwa udhun khair, qul udhun khair, lalle kunne ne amma na alkhairi gare ku. Ai huwa udhun khairin ya arifu sadiqa min alkazibi, ya san mai gaskiya daga mai ƙarya. Na'am, yuminu billahi wa yuminu lil mu'minina. Ku lura da wurin yuminu billah, yayi imani da Allah, wa yuminu lil mu'minina, kuma ya yarda da mu'minai. Kana lura, ya kakkace yayi imani da Allah kuma yayi imani da mu'minai. A'a, yayi imani da Allah sannan kuma ya yarda da mu'minai. Wannan shine wa rahmatun, rahama ne lillazina amanu, kuma ga waɗanda suka yi imani, minkum, cikin ku. Shi annabi rahama ne ga waɗanda sun kai imani daga cikin ku, azaba ne ga waɗanda suka kahirci. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suka yi imani, annabi ya zan rahama gare mu sallallahu alaihi wasallam.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Na'am, ya halifuna billahi, suna rancewa da Allah, lakum, don ku, liyurdukum, don su yarda da ku. Ku lura, wallahu wa rasuluhu, Allah da manzo su sun kai cancanta, ai a haƙƙu, su ne mahi cancanta, an yurduhu, su yarda da shi. Ku lura, ai an ce Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo su sun kai cancanta, sai aka ce kuma an yarduhu, su yarda da shi. Ba ku ji ba a ce an yi ruduhu ma ba, tare da an ce Allahu wa rasuluhu, Ahaqqu an yurduhu, ba an yurduhu ma ba, an yurduhu Allah kenan. In kanu mumini, tunda sun ce sun yi imani, ai in sun kasance masu imani, to Allah wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, sai ya koma a'idin, sai ya koma ga Allah subhanahu wataala, don kowa neman yarda Allah ya kai. An gane ko? Ai so da yawa sukan yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda da su, amma abinda ya yarda da su bai san gaibi ba, makirci. Ana lura. Don haka yanzu aka so a yarda Allah subhanahu wata'ala. Muna gani. Alam ya alamu, ba su sani ba, annahu man yuhadidillah, duk wanda ya saba ma Allah wa rasulahu da manzo ne, to fa anna lahu nara jahannama, wutar jahannama a tashi, kuma ba shi ɗaya ba, khalidan fiha, zai dawwama ciki. Zalikal, a ba mutum wutar jahannama ya dawwama cikinta, khizyun azim, wani irin kunyata ce babba. A ce yanzu ka yi rayuwa tun shekara 1, a kaddara tun shekara 18 da kan balaga har shekara 40, 50, 60, kuma ka tai lahira Allah ya sa kauta. Kai, wannan ba ƙaramin abin kunya ne mutum ya yi ba. Allah ya tsare mu ga abin kunya lahira. Na.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Gaskiya.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
To, wato shi aikin banza tun na farko haka yake har yanzu. Gaya suna yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bilahinci, amma kuma kullun tunanin suka yi kada aya ta sauka gare su a tona musu asiri. Yaqulu Mujahid: yaquluna alqawla bainahum thumma yaquluna asallahu an yufshi alaina sirrana hadha. Wanga fa abin da muka yi yana yiwa Allah ya mai bayani ne, wato a buɗe sirrin mu kowa ya gane mu. Kaga ana yi amma ba a bari. Wannan kaga ɗabi'a ce ta minahiki har yanzu. Kullun yawa wanga minahici da wanga, kuma ba ya so wato a haɗa su. In yayi minahici bai so a haɗa su. Ka gani? Wanga waƙiya ta taɓa afkuwa haka Najeriya ko ga wani shugaban ƙasa da ya taɓa sauka. Wanda ya hau, sai wasu daga cikin manyan mutane sai suka je suka ce ka bincike shi. Ka ce ka bincike shi, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai shi kuma wannan shugaban ƙasar sai ce, sai ya faɗa ma wannan ya ce, to kaji ɓangaren mutane kaza manya sun ce in bincike ka. Ya ce to ba matsala, ai a haɗa mu wuri guda da su. Ya ce a haɗa mu wuri guda da su. Ina magana ne kan Obasanjo da Babangida. Babangida ce a haɗa mu da su. Su kuma waɗanda sun kai mai haka sarakuna ne. Sun ka ce, sun ka haɗa kan, sun ka ce wajen Obasanjo, sun ka saboda sun gane bawa. Sai sun ka ce ya binciki Babangida. Shi kuma Babangida ce to a kira mai sarakuna gaba ɗaya. Da an ka kira su, wato sai an ka haɗu wuri guda, Babangida ya buɗe fayil ɗin sarakunan. Kai ka ce ka za ka jinya wuri kaza da kaza da kaza da kaza, an ɗauki kuɗi kaza kaza kan baka, ga fayil ɗinka. Haka ya bi su ƙwara ƙwara, sarakunan da sun ka hita. To sarki wanda dai an ka hita, wanda an ka tabbatar da bai biɗi buƙata ga Babangida ba, shine Sarki Ado Bayero.
Shi dai, amma duk sauran kowa ga fayil ne a ji, sai sun ka tashi da kunya. Kaga ba daɗi, ba daɗi. Allah ya sauka. To ko yaushe shi minahiki ba ya son in yayi wa mai wanga minahici yamma, da zarar mutum ya zo yana ma minahici sai ka ce kana ya faɗi gaba ne, sai ya gama kwata-kwata sai ka ce bari ba komi, bari zan kira shi ka faɗi gaba ne. Ai tun da gaskiya ce ka faɗi, ba a ji tsoron faɗin gaskiya. A ka ce haba minahikin Allah, bari mana a yi magana. Ai in kai haka nan ba a koma dawowa, bai koma dawowa. Amma akwai waɗanda biya suka yi ana musu minahici biya. 'Yan siyasa da kun ka sani, akwai waɗanda su aikinsu su te su ɗauko rahoton minahici duk taron ga yanzu nan ne, duk in mun ta wurin shi yana tsakiyar mu muna bi wani abu gare, in wannan minahikin ya tunkaro shi sai sun taba ya ce mu yi sama, kuɗan jira ni, sai ya ta ya ci ogumta mai wane ya rasa, wane ya samu matsala, an binciki fayil ɗin wane, yanzu takardun makaranta ta sun samu matsala, yanzu an haka shi kenan a bashi manyan kuɗi ya taya ta yi a bakuna ana muku walakanci. Ba haka yake ba. Kullum akwai wani abu da nika yi ma mutane magana kan shi, ina cewa ku bar ɗaukar walakanci. Bai yiwuwa ku zo ku bi layi, ku bi layi wajen ku sha rana, ku sha ruwa, duk ku yi hankure ku jefa ma mutum ƙuri'a, wai kuma ku bi layin gida ne wajen bara. Har yanzu dai ba ku da mukamin da yake kiran ku ya tara ku ya ba ku abin, kuma sai kun te kuma kun kaskanta, ya hito yana sauri ya buɗe mota ya shiga, bayan kun bi layin zaɓe ne kuma ku bi layin bara. Kan ku yarda da haka nan, ɗan adam ba walakantacce ba ne, kan mutum ya yarda da walakanci. Allah ya tsare mu ga walakanta, Allah ya tsare mu. Na'am. Qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzarun. Ku ci gaba da izgili ga manzon Allah, Allah zai hitar da duk abin da kuka sauna, zai mai bayani abin nan da kuka tsoro sai ya bayyana gare ku. Lalle sai Allah ya tona muku asiri. Mina yake Allah, Allah ya tona mai asiri. Amin. Na ina ganin karatun ya kawo ƙarshe. Ba tambaya. Yawa yawa, ina sa ku tambaya ko? Yawa, bismillah. Eh, ai mun tsaya ne. Wala in a ina kyala wannan. Wala in sa'altahum nan za mu tashi. Tambaya ta farko yana tambaya.
Wasu wanda aka yi gama su riƙe magana lokacin da liman na huɗuba.
Yace
Ya ga 'yan agaji suna yi.
Yace akwai wasu waɗanda an ka yardan ma su yi magana in liman na huɗu ba, ba wani wanda aka ce huɗu ba. Ai akwai masallatai da ma sakarcin ya kai wai ana huɗu ba suna yawo da koko wai na bara, ko ana yawatawa da kokon bara wai kuma ana huɗu ba. Akwai masallatai da kai haka, kuma daga baya dai wasu Allah ya samu na tare da su kuma an hana insha Allah. Ba su ba wani wanda aka amince ma wato ya ci gaba da magana, amma babu laihi don ana huɗu ba ɗan agaji ya zama suna daban-daban don tsaro, babu laihi wannan. Saboda mi? Saboda ƙasar ta kai ai haka ne, kuma su da ma aikin su kenan. Na don so da yawa ma 'yan agaji suna iya zuwa su tsara abun hawa, in an ka gama sallah su je wani masallaci su yi sallah. Ana yin haka saboda ga a cutar da wani, su su tsara abun hawa, amma in an ka gama sallah kuma sai su yi sauri sai su je wani masallaci kuma su yi sallah. Wannan ya yi daidai. Na tambaya ta biyu.
Nawa ne lissafin zakka a bana?
Yana nan ga takardar zakka da wakafi. A to Alhaji ba mai to wanda ka je ya tambayar lissafin zakka, ya kuɗin zakka gare. To ga sunan ga takardar zakka da wakafi, kyauta ma aka bayarwa. To kun ji a miliyan 18 da nawa? Da 420 ga lissafin zinari. Amma idan lissafin azurfa ne ko miliyan 3 ga mutum ya yi zakka kuma ta yi, saboda a yawaita zakkar. Kana da miliyan ɗinka uku, ka kasa su 40 ka ba wani kashi guda, shi ce ba ne. Na.
Kuma Allah ya ba da dabino a raba wa mutane.
Eh.
Sannan ya ba da kuɗi 5,000 a ba malam.
Na.
Kuma ya ba da 500,000 a ba malam suna bara addu'a.
Na. Ya ce wani ya ba da dabino a raba ma mutane, amma kuma ya ba da 5,000 ya ce a ba malam. To kajiya a shi dai ga wanda ya faɗi ne kamar mai tawa. Ya ba da dabino ya ce a raba ma mutane, amma ya ba da 5,000 ya ce a raba a ba malam a yi mai addu'a. Sannan wani ya ba da 500 ya ce a ba malam.
Ya yi addu'a, ai abin da annabi mance shi. Kai tunani kai ka fara. Wato tunane ne kuma hadda nau'in manci, ai bata kai can ba. Eh, na'am. To Allah ya sauka. To kamar yadda ya ba da 5,000 a bani don a ba malam, ni ma na ba alaran masu. Na'am, dabino kuma a raba mu mutane. Na'am, wa alaikum salam. Eh, na'am.
Masallaci inda babu kayan sauti.
Eh, masallacin da ba kayan sauti.
Sai ana sallah akwai kuma akwai mata suna jin.
Eh, suna can baya sai wuta ta ɗauke.
A ba wuta ta ɗauke ba, ba su da yajin sauti.
Ko ba su yin sauti? Na'am.
Ya halatta wani ya ci gaba da ɗaga murya domin ya
Eh, ba laihi a daga murya. A da ko da ladan ne ko kuma wani ya hita waje in yana ji, ya zan yana daga murya suna ji, ya halatta ne, ba komi. Dama ana yi ne in yana game sautin masallaci gaba ne, in bai game ba kuma ana iya yi. Na'am. Na'am.
Kai magana kan Allah bai kosawa da ba da lada.
Eh?
Allah bai kosawa.
Da ba da lada ƙwarai ko inda eh.
Ana sallah mutum ya gaji.
Ana sallah mutum Ya ji ya gaji yi.
ya ji ya gaji. Amma ana kwaɗayin ladan.
Eh. To ai kace ya gaji. To ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bai hana a baka ladar ka, ai gajiya ne kai ka zanna ba ta yaka kai ba. Sannan ko ta yaka in uzuri ne kuma Allah ai ladan yaka bayawa ba irin shake nuhi ba. Na'am. Shikenan to abin da muka wadi dai a dattijo ba za mu shiga ka.
Karmakalla.
Eh.
Na je wani ƙauye ziyara, sai ladanin gari ya kira sallah, lokaci bai yi ba.
Eh.
Sai ya dawo ce da Allah ya haƙuri, lokaci bai yi. Ina hukunta azumin?
Wa mi hukuncin azumin ku? Ban gane abin da kake. To jama'a ku saurara, a saurara, a saurara. Wato ashe yana nuhin buɗe baki ba sahur ba. Wato kira yayi, kira yayi sai mutane sun ka sha ruwa ba su diba lokaci ba. To waɗannan sun sha ruwa bisa ga azumin su lahiya lawaki. Kuskure ne. An gane ku kuma Allah bai yana yahi kuskure. Don haka kuskure ne shi ma ba da gangan yayi ba, su kuma bisa ga rashin sani sun kai jahilci da kuskure Allah na daga kawa gare. Na'am. Allah eh ba ku ramawa ba ku, Allah ya ci da ku ya sha da ku. Eh, da ya dawo sai ya ce jama'a ku yi hankuri, kuskure ne ni ko? Eh, gaskiya ne yayi kuskure. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya anshi aikin, Allah ya anshi aikin, Allah ya muna albarka, Allah ya muna albarka, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka ruha muna asiri, Allah ka biya bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya bukatocinmu na alkhairi, Allah ka ruha muna asiri, ka gwada mana za mu yi. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.